Sun yi zanga-zanga ko? To suna da haƙƙi, suna da haƙƙi su nusar da, tunda mazan sun riga sun zama waɗansu iri ne, to matan su nusar da su, su zakarar da su haƙƙin da ya ɗoru a kansu. Aure abin wasa ne? Saboda kimar aure da girman aure da martabar aure fa shi ya kawo annabi sukutun guda irin manzon tsira, annabin rahama, to ta hanyar aure ya zo. Kaga ku aure yana da girma. Wanda duk ya ƙi yadda a yi aure ko kuma ya ƙi yin aure, yana da ikon yin aure, zai iya ƙoƙari ya jajirce ya yi aure, sai ya zama kasul, ya muzanta rayuwarsa. Daga shekara 20 ya je 21, ya je da biyu, ya je da uku, ya je da biyar. Musamman ina magana akan samari, tunda na riga na san halinsu. Yaro sai ya buɗe wayarsa, babba yana yin waya. Yau shine wannan budurwa, gobe shine waccan budurwa, jibi shine. Mutum guda ɗaya yana da 'yan mata huɗu, biyar. In ka laɓe sai ka ji sun ce alkaki. Da ka ji sun ce alkaki, wai budurwa kenan. Yanzu baka zama mai ha'inci ba, kuma ka zo ka ce kai almajirin Malam Zakzaky ne. Wannan ba zalunci ba ne? Ba ha'inci ne wannan ba? Ka tozarta 'yan uwanka na jini, ka wulaƙanta addini, ka muzanta Malam Zakzaky. Duk mutumin da zai tozarta 'yar uwarsa mace, an gaya ma mata ba su da daraja ne? Mafi ƙanƙantan macen da ka wulaƙanta, yayin da ka wulaƙanta mace, to mahaifiyarka ita ce ƙanƙanuwa. Ka shaida ka muzanta mahaifiyar annabi idan ka wulaƙanta mace. Ka shaida ka wulaƙanta Fadimatu Zahara, sannan sai mahaifiyarka tana biye mata baya. Yanzu ina za ka sa kanka ka wulaƙanta waɗannan ukun? Ba a nan gidan na zo da kareyyen hannu ba ne? Lokacin suke suna nan, ga siyalo suna nan. Malam Turi ice, me ya same ka? Na gaya masa abin da ya karya min hannun da wanda ya karya nan. Ya ce kuma laifina ne, kuma na ce na yadda. Malam Turi i kawo 100,000, ce sa ta 50,000 a aljihun dama nasa, ya ce sa 50,000 a aljihun haguna, wanda ya karya kanka je ka bashi. Ai su sun san labarin wanda ya karya nan, ba zan faɗa ba. Kuma na je na bayar, kuma ya ce laifina ne, kuma na ce na yadda. Haba maza, don Allah, ku da mata ɗaya ne? Ai Allah ya girmama muku darajar ku, ba koma baya ne ku ba, kuna da daraja. Haƙuri naku ne, juriya taku ce, karamci naku ne, kyauta da abin arziki da alkhairi naku ne. In ba ku yi haƙuri da mata ba, da wa za ku yi? In ba ku yi taimaki ƴan uwanku mata ba, don me za ku cuce su? Wannan fa kuna cutar tasu. Ba wai na goyi bayan su ba ne, in ma na goyi bayan ɗan na goya ɗin, amma abin da yake faruwa nake faɗa. To a gaskiyar magana ya kamata a ɗaura ɗamara. Ni ban ce wanda yake da mace ɗaya ya ƙara ta zama biyu ba, a ni ba ruwana. In ka nemo izini ta ce ka ƙara, to ka ƙara. Wanda yake da mace biyu, ni ban baka umarnin kai ta uku ba, amma in ka nemo izinin su su biyun suka ce ƙarau, to ƙarau ɗin, mu sai mu zo mu taya. In kana da uku suka ce ƙaro ta huɗu, to ka ƙaro. Kaga sun gwada masu muminai ne, ba sa son wannan yawan namu. Ƴaƴanmu suna nan a muzahara, sai ka gansu ana zagin mu, sai ka gansu ana muzanta mu, ba su da aure. Ga su sun kai ƴan mata, wata mata gama jami'a. To ai aure, manzon Allah cewa itanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikum yawmal qiyama. Ku yi aure ku haihu, zan yi alfahari da ku ranan gobe kiyama, zan yi alfahari da ku. Kar kuma mutum ya je neman aure, ke kawa sai ki je ki ce ai tsoho ne. Wallahi ba gaye ba ne, kake yadda. Habawa mala, ai ba a nan take ba. Ya sunan aure? Sunansa aure. Wa ake aura? Namiji me addini. In kika samu namiji mai addini, ai shikenan, wanda zai iya riƙe miki rayuwarki, khalas. Nawa ne muke kallon suna ɗaukan waɗannan yaran? Ya ga da safa an siyo biredi na ₦300, dama yanzu an yi ƙari kuma na yanzu biredin 300, 450, yanzu 500 muke siya. To ya ga ya sai biredin 500, shi kenan lasau ta cinye shi. Ya ga ya sai madara da ana sai da ita ₦50, yanzu ta zama ₦80, shi ma ya ga lalashe shi.
An je an siyo gawayi ko gas an yi ɗuri, ya ga ba matsala ba magana. An siyo sukari, da ana siyan gwangwani ₦50, yanzu gwangwani ₦100 da wani abu. Ya ga ya ƙare, ya ga da safe an ci wajen 1,500, da rana ma ya ga an lashe, da daddare ma ya ga an yi. Dama jarin ba shi da ƙarfi, cajin waya yake yi. To kuma an kawo wuta, kuɗin ya fara ƙarewa, sai ka ji zage-zage ya tashi. Yau ya zage ta da safe, ya zage ta da yamma, domin ita sunanta Lashamoni. Sai rigima ta afku. Amma dattijo wanda ya mace ɗaya, ya mace biyu, in ma dattijon ne, yanzu kamar ni da nake saurayi, ɗan matashi, ɗan ƙarami. Malam, na ga amarya ta yi dariya, ko ni ba matashi ba ne? A in dai ke matashi ya ce, ni ma matashi ne ai. To ala ayi halin, kada in dame ku da surutu. Mahallin shahid da nake so in nuna shine aure sunansa aure. Kar ku yadda a mayan muku da aure wata siyasa ta daban. Ki girmama mijinki, ki daraja shi, ki mutunta shi. Shine za a sami wato zaman lafiya, domin kamfani ne, shine chairman, ku ne manyan ma'aikata. Ya kamata chairman ya zama ana daraja shi. Zai fita i kawo na safe, zai fita i kawo na ran, tunda yanzu kuteyomin ake a rayuwar. Amma dalilin kuteyomin kuma ba za a ƙi yin aure ba. A yi aure, ki girmama mijinki, ki daraja mijinki, kar ki yadda a zo a zuga ki. Saboda da yawa yanzu idan za a yi aure, sai a zo a ce da mace ai matarsa kaza, ko kuma ai shi kaza ne, ko kuma ya girma, ko kuma wannan duk shirme ne ake yi. Shi yasa gashi nan ake yin yawa ba auren, saboda an tozarta yanda za a yi auren, an wulaƙanta aure, ya zama ba addini ba. Saboda haka ina kira ga iyayenmu mata da ƙannenmu da yayyenmu da mu yi ƙoƙari mu kalli aure a babin addini. In fa muka yi kallon aure a babin wani abu daban, za fa a san matsala. Wacce duk wanda yake da hankali a yau ya san abin da yake faruwa dalilin tozarta aure. Duk gashi da abin da yake faruwa a gidaje, muna da labarai kala daban-daban, kala daban-daban, za ka dinka jinsa sai hankalinka ya tashi. To ala ayyata halin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa su maza su ne qawwamuna 'alan nisa, su ne suke da iko a waje, mata na da iko a gida. Don haka ka fita ka je ka nemo mata abin da za ta yi rayuwa, ke kuma ki daraja shi, ki mutunta shi, ki daraja shi, ki mutunta shi. A yi haƙuri da juna, kai kuma ka rarrashe ta. Duk sanda ka shigo gida ka ganta a cikin ɓacin rai, sai ka ci, "Haba mai loba, haba, me ke damunki? Ɗan yi murmushi man dan Allah." Sai kai mata wayo. Amma ka shigo kaya ka ce, "Ni fa irin wannan wallahi ba zan taɓa yadda ba, ni da zan kawo cefane in kawo wannan, kuma ki zo kina wani muzurai." Haba alaji, gidanka akwai swimming pool ne? Gidanka akwai lambu? A'a, akwai tsuntsaye suna yawo suna faranta mata? Ya to, ga toilet, ga kitchen, wari na tashi. In ka zo sai ka ce, "Ki haƙuri ta wajena, wallahi ba ki ga yadda nake son ki ba." Ma irin mu ne masu mata da yawa, ya kamata ƴar ƙarya ce, "Wallahi da na san zan yi auren nan guda biyu, wallahi tallahi ni dai da na sani da ban yi aure ba. Tsautsayi da kaddara wallahi ta sani aure, amma wallahi tallahi ke ce ke na fi so ni da ba dan dai kada malam Turi ya ja haushi, wallahi da na sake su." Eh, ba naka zaka yi mata, sai ta je ta wani haka, ita ta ji daɗi muguwa, wai za a yi saki. Ka gani? In ka zo ta wajen ta biyu kuma ka ce, "Kai, Allah ya saka miki da alkhairi, ai yanzu na san na aure, wallahi da na ganki da ke zan fara aura, kuma daga ke wallahi wallahi ba zan ƙara ba." Kana zuwa gun ta uku ka ce, "A ashe haka aure yake, la ilaha illallah, ashe dama haka ke." To haka maza suke yi, a lallaba su, a yi musu zance mai daɗi, a daraja su, a mutunta su. Amma ka zo kana shan kunu, kana tozarta matarka, kana fushi, kana wani gadara, kana wani, bai kamata ba. Saboda haka ala ta halin mu ji tausayin kanmu, ko kuma ku ɗan tara kuɗinku. Amma Malam Haruna nan yanzu da yake da mace ɗaya, yanzu kaga amarya, ke uwar gida ki zo ki ci, "To Malam Haruna, kana ta ɗawainiya da ɗalibai, ga kuma wata mata wani shahidi, do Allah do annabi ina ƙaunarta, do Allah Malam Haruna ka je mana ki ɗan ka kuɗin mota ki ba Malam Haruna ya tafi." Amma ba na ce ya ƙara ba ne in ta yadda.
Kada ta zo tana cewa ko na zuga Malam Haruna. In kin ji shi ya je, dama yana zuwa, ba ni na sa shi ba. Wannan ina ba da misali ne a kansa. Yawwa, saboda haka ki taimake shi ya aure, saboda 'ya'yanki nawa a gabanki? Idan ba za a ƙara aure ba, kina fa da 'ya'ya uku, huɗu, biyar, wata shida ma a gabanta. In kin ce sai ni kawai, to Allah fa zai bakki da 'ya'yanki. Bari in baku labari, wata a Misra ta kawo wa ɗan uwana ƙara, ya mijinta ka yi kawo ƴan uwata ɗan uwana ƙara, ya ce yana son zai aure amma matarsa ta hana. Sai ya ce ka kawo ta. A kawo ta, suka zauna, ya ce ‘ya'yanki nawa ba su yi aure ba? Ta ce wallahi yara na guda biyu ne ba su yi aure ba. Sai ce kin ga da za ki bari mijinki yi aure, ke ma sai aure ‘ya'yanki. Ta ce haka ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce to yi aure, amma a zaɓo matan ganta. Aka zaɓo mata, ta ganta, ce wannan ta yi. A bikin aka aurar da ‘ya'yanta guda biyu, saboda ta yi ikhlasin niyya. Me ya hasara ta to? ‘Ya'yanta a gabanta sun yi aure, saboda arzikin Allah ya kalle ta, ita ma ta bari an yi aure. Allah ya sa arziki da albarka a cikin auren nata. Amma in kika ce ba za a yi ba, kika turje, kika rude, kika rikice, kamar yadda wani marja'i matarsa take cewa wai to me yasa ne wai mata ba sa marja'iya? Yace ba kina son ki ji amsa? Tace ita ce to ki bari zan gaya miki. Kwana ɗaya biyu ta kuma tambayar sa, yace to ki saurara. Sai ya gyara labararansa, maktabarsa, sai ya gyara ta, ya kwashe littafin aka raba biyu, aka yi fenti, aka gyara rabin. Ta ce wai me za ka yi ne a nan? Sai ya ce amarya zan kawo. Ai da ta ɗebo fetur ga miki, ta bankawa labarara da sabon gun da labararen da littafan, ta ƙone su gaba ɗaya. Ya zo tana huci tana hararsa. Ya ce to kin ga abin da ya sa aka ce mata ba za su yi marja'iya ba. Yanzu ke za ki yadda a ce marja'a mai wannan halin? Ai kuna da rauni, kuna da rauni. To ala ayyata halin, a ƙarshe abin da nake so in ce shine duk wanda zai yi aure yayi dan Allah. Duk wanda zai aure yayi dan Allah, musamman maza, ka yi dan Allah, kuma ka yi haƙuri da abin da zai zo maka. Abin da matarka ta maka, to ka yi juriya, ka yi haƙuri, ka zauna da ita, ka rarrashe ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya rabu.